يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي
عزتنا،
سطعت بالعدل
حضارتنا،
وأنارت دنيا يا أمتنا.
ماضينا.
Daga masallatan Juma'armu.
Kai musu murna akan Kirsimeti, kayi murna akan an haifi Allah. Haramun ne kai imani cewa Annabi Isa Allah.
Ibn al-Qayyim ya ce a lahira sai Allah ya tambaye iyaye ya kuka ya ayanku tarbiyya, sannan ya tambaye yaran ya kuka wa iyayenku ladabi. Ba don kana babu kawai ka cancanta ayi ma ladabi, sai ka yi tarbiyya. Ka ce yaron ya bi Allah, ya san yadda yake bin Allah, sannan ya san yake bin ka. In ba koya mai yadda yake bin Allah ba, ya zai iya bi ka?
Isa muke kira da Khadimul Islam. Lalle wajibi ne wancan bawan Allah ko dai a tara malamai a kira shi ya wato a tattauna akan abin da yake yadawa dan a bambance tsakanin tsaba da tsakuwa, ko kuma gwamnati ɗauki matakin da ya dace a kanta. A gwamnati tana da malamanta wanda wannan malamai ne nata, sai ta kira malamanta, sai ta kira shi. Anas dan Malik da kake zagi mai hujja, Abu Sufyan da kake zagi mai hujja, Usman dan Affan yi bayani, Aisha radiyallahu anha kayi bayani, hadisan da kake fassarawa akan ƙarya shi ma wannan kayi bayani. In yayi bayani na tabbatar da cewa ko adna talib aka samu sai ya darkake shi, ya tabbatar masa da cewa ba shi
Abokan Rasulu su Allah ya zabo, kuma sun bi shi dukkanin khairi sun girbo, duk falala ta sahibanta ta sa sun sharbo, addininmu duk ta hanya ta su mun karɓo, ba don su ba da ba ma fayyace komai ba.
Masu sauraro, barkanmu da sake haɗuwa a wani sabon shirin daga masallatan Juma'ar mu, shiri na farko a wannan shekara ta 2021. Idan ba ku manta ba masu sauraro, shirin daga masallatan Juma'ar mu shiri ne da ke zakulo muku jigon sakonnin hudubobin Juma'a da ake gabatarwa a masallatai daban-daban a Najeriya gwargwadon abin da ya sawwaka. Ni sunana Abu Hanan Ammar bin Isa Nuhu Ɓatagarawa. Gabatarwa ce kuma kaɗaitawa. Duk Allah sai a
ba bidi'a yake ba.
Malam ka yi riko da sunna, don bin sunna a ganina shine tsantsar nuna ƙauna ga Annabi, san baya sahana shi kuma bai ce mi kiɗa ba.
Ba mai kin sunnar ma'aiki indai ba bidi'a yake ba.
Komai suka karkabatta, duk wahala ka makalkale ta, mai bin Annabi ya rabauta, mai saba masa ya tsiraita, ba zai sha alkausara ba.
Ba mai kin sunnar ma'aiki.
Za kuma ku iya bibiyar wannan shiri a shafukan sada zumunta na Facebook kama daga Facebook, Twitter, Instagram da Telegram a adireshi mai suna Daga Masallatan Juma'ar mu. Kafin kuma fada cikin shirin gadan-gadan, bari mu karɓi wannan saƙo.
Mu yi murna ganin wanga biki.
Yayi daidai.
Na tsayayye abun alfaharinmu.
To ƙarshe sai dai mu ce alhamdulillahi li rabbil izzati, godiya ta tabbata ga Allah. Kamar yadda a watan Disamban shekara ta 2020 coronavirus bata hana aurewa, to a wannan shekarar ta 2021 layin ma ya ɗora, domin kuwa mun zo muku da sanarwar gagarumin biki.
Lamarin nan asun ne da asun.
Yayi daidai.
Duka ƙwarya da birnin ta haƙiƙa.
Sadauki.
Iyalan gidan Dr. Abdullahi Muhammad Getso da na injiniya Baba Yusuf Abdullahi suna farin cikin gayyatar ɗaurin auren 'ya'yansu.
Usman Abdullahi Muhammad Getso da kuma amaryarsa Ramla Baba Yusuf.
Wanda zai gudana kamar haka.
Ranar Asabar 9 ga watan Januwari shekara ta 2020, wanda ya daidai da 25 ga watan Jumada Ula shekara ta 1442 bayan hijira.
Da misalin ƙarfe 11 na safe.
Gurin ɗaurin aure kuma masallacin Alfurkan da ke Alu Avenue, Nasarawa GRA Kano.
Allah ya ba da ikon zuwa wannan bikin, amin sun amin.
Da juna ku hayo.
Yayi daidai.
Ku zamo tsintsiya don ku suturta.
Sadauki.
Ku biyo wanga gwarzo ku yi koyi da mata na Habibi Muhammadu da ta'ala ya turo.
To madalla. Shirin daga masallatan Juma'ar mu na wannan mako 17 ga watan 5 shekara ta 1442 bayan hijira, wacce ta yi daidai da 1 ga watan 1 shekara ta 2021 miladiya. Zai fara ne da huɗubar masallacin Markazul Imamul Bukhari da ke Rijiyar Zaki a Kano, inda Sheikh Barista Ishaq Adam ya gabatar da huɗuba mai taken Rahamar Allah.
Bawa ya yi ƙoƙari gwargwadon ikonsa ya aikata abubuwan da za su jawo mai rahmar Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu tuba daga zunubai. Allah ya ce wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Allah ya rubuta kansa, ya wajabta kansa zai yi rahma. Allah ya ce annahu man amila minkum su'an bi jahalatin, duk wanda ya aikata mummunan aiki sannan ya tuba, to ya sani Allah mai gafara ne mai jin kai. Wani gurin ya ce kul gaya musu abin da ke cikin sammai da kasai na waye? Qul lillah, kace na Allah ne. Kataba ala nafsihi rahma, Allah ya wajabta kansa rahma, ya rubuta kansa rahma. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Wannan mai rahama sai ya tattara ku ya hada ku a waje ɗaya a ranar alkiyama, babu ku kwanto a ciki. Amma waɗanda suka yi asara a wannan ranar su ne waɗanda ba su yi imani ba. Amma duk waɗanda suka je wa Allah da imani to za su wato sun yi kasuwanci mai kyau tsakaninsu da Allah, Allah zai sa su aljanna. Ya ƴan uwa, lalle mu sadar da wannan rahama ga al'umma, mu nemi wannan rahama a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan huɗu ba ta mu mai albarka, mu yana daga cikin ɗabi'a mu duk abin da mutum ya yaba za mu yaba masa. Gwamnan Kaduna a wannan Kano dole mu yaba masa. Wannan gida da aka je za a yi wannan barna, ya je ya ruguje wannan gidan. Wannan haka ake son shugabanni. Duk mutumin da zai lalata tarbiyya da aqida da addinin mutane, to lalle hukuma ya kamata ya maganin sa. Ba abin da ke damun mutanen Kano a halin yanzu sai wani zindiki yana nan, ba abin da yake yadawa sai koyar da matasa zagin sahabban Annabi sallama, kai da ma annabin gaba ɗayansa. Domin zai je kirkiro maganar da babu, wanda an ka tsiye suka ce ina source ɗinsa, a ina ya samo, babu, shi ya kirkiro kayansa. Hukuma na ji tana kallon sa ta yi shiru. Shi sa muke kira ga Khadimul Islam, lalle wajibi ne wancan bawan Allah ko dai a tara malamai a kira shi ya wato a tattauna akan abin da yake yadawa dan a bambance tsakanin tsaba da tsakuwa, ko kuma gwamnati ɗauki matakin da ya dace a kanta. Ai gwamnati tana da malamanta, wanda wannan malamai ne nata, sai ta kira malamanta, sai ta kira shi. Anas ɗan Malik da kake zagi mai hujja, Abu Sufyan da kake zagi mai hujja, Usman dan Affan yi bayani, Aisha radiyallahu anha kayi bayani, hadisan da kake fassarawa akan ƙarya shi ma wannan kayi bayani. In yayi bayani na tabbatar da cewa ko adna talib aka samu sai ya darkake shi, ya tabbatar masa da cewa ba shi da wata hujja. To daga gwamnati yake amfani da ƙarfin hukuma, dan ba gwamnati ba ta cika gwamnati sai in ta hana barna da fasadi yaɗuwa a bayan ƙasa. Domin barna da fasadi su suke kawo wato rugujewar al'amura, suke jawo musibu da bala'i. Ba al'ummar da za ta yi nasara ana zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinta. Allah na santa ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. Allah ya ce muhajir da ansar din aljanna za su shiga su dawwama. Amma wani ya zo yana ce mana wai ba mutanen kirki ba ne, yana zagin su. Wani zagin ya zagi Annabi sallama, ba mu ce a dake shi ba, ba mu ce a komai ba, a'a, a kawo shi a tattauna da shi. Domin in ba hukuma ba, an sha a gayyace shi tattaunawa ya ke yadda ya zo. Muna kira ga hukuma ta kira shi a tattauna, domin wannan abin da ake yi zai iya jawo musiba da bala'i a Kano, ko mutanen Kano ba za su taɓa yadda da wannan abin ba. Da haka hukuma ta kira shi a tattauna. In an gano inda ga abin ga in an bayan an kure shi, sai a sa mai doka. Garinmu gari ne na ƙaunar Allah da manzon Allah da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu yarda da wannan ba. Amma an ƙyale shi irin wannan, to kuma wannan na iya kaiwa wata rana mutane su ɗauki doka akan hannunsu. In wannan kuma ta faru, ba laifin kowa ba ne, ko laifin hukuma ne. Da haka wajibi ne hukuma ta kiyaye.
To malam, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Da yake yanzu kasuwar koyi da Yahudi da Nasara ci take, mun ga dacewar kawo muku huɗubar Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu, wacce ya yi a Central Mosque da ke Dutsen jihar Jigawa, akan koyi da wanda ba musulmai ba. Ga kaɗan daga cikin jawabin dakta.
Ya ‘yan uwa musulmi, malamai suna magana akan at-tashabbuhu bil kuffar. Abinda ake nufi da shi shine muhakatu man tuqsadu mubayanatuhu fi shay'in min khasa'isihi mutlaqa aw fi ghairi khasa'isihi qasdan.
Wannan shine ta'arifi na shari'a na abin da ake nufi da koyi da waɗanda ba musulmi ba, wanda shari'a ta hana mu. Ka riƙa koyi da wanda aka umarce ka da cewa ka saba masa cikin abin da ya shafe shi, ya keɓance shi, ba a san kowa da wannan abun ba sai shi, to kar kai koyi da shi mutlaqan. In ba a san ka da wani abu ba, da su aka sani da yin wani abu, ko addinin su ne ko ibadar su suke yi, wani abin da ya shafi ibada da addini, to haramun ne ka yi irin nasu. Kana da addininka, sunanka musulmi, kana da annabinka, shine fiyayyen halitta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Addininka shine abin alfaharinka, annabinka ya fi kowa a ɗan adam, shi ya waje baka yi alfahari da shi. Don haka malamai suka ce duk abin da yake ya keɓanci waɗanda ba musulmi ba a ibadarsu ko al'adarsu, su kaɗai suke yi, to kar a ganka kana aikata wannan mutlaqan. Amma abin da bai keɓance su ba, in ka aikata babu laifi, sai dai idan ka aikata domin koyi da su, to shi ma wannan an hana ka. Da misalai za a fi fahimtar wannan. Babu musulmin da shari'a za ta halatta masa ya sanya sarƙa mai cross a wuyansa ko ya sa riga da aka zana cross, wanda wannan alama ce ta addinin da ba musulunci ba. Mutlaƙan babu ƙofar halatta wannan irin abu. Duk abin da yake ya shafi addinin su, to kar a ganka kana aikatawa. Abin da kuma bai shafi addini ba, al'ada ce, to idan kai don koyi da su, shi ma haramun ne in kai domin koyi da su. Amma in kayi ne don saboda halal ne ka yi abin da ba haram ba, ba saboda su suna yi ba, wannan babu laifi a kai. Shan ruwa halal ne, yana cikin babbar halal mutum ya sha ruwa. Amma idan ya sha ruwa ta hanyar da masu shan giya suke sha, a haɗa kofi da kofi a ƙwanƙwasa a faɗi wata kalma, to wannan ya zama haramu. Saboda me? Saboda koyi da irin wannan tsarin, ba saboda cewa ruwan haramun ba ne. To da haka za ka fahimci abubuwan. Amma duk abin da yake alama ce ta wani addini daban, to kar a ga musulmi da irin wannan alamu. Ya jama'a, mun zauna saboda ba ma tarbiyyantar da 'ya'yanmu, mun yi nisa da karantarwar addini, ba a karatu, ba a sha'awarsa. Gashi ana mana wa'azi akan abubuwa da yawa, amma mun bari saboda kallace-kallace da muka ɗauko a gidajenmu muke yi, ana zagonye mana addini, yana tafiya, yana tafiya a hankali a hankali, ana nema a bar mu da suna na musulunci kawai da shiga masallaci da fitowa. Ya jama'a, dole ne a mai da hankali, a dawo kan tafarki, tafarki madaidaici, tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da yake jawaban daktan na da matuƙar muhimmanci sosai, za mu dakata haka, alabashi mun yo kome idan hali yayi domin ƙarasa jin ragowar bayanan. Yanzu bari mu gangara jihar Bauchi, mu sauka a ƙaramar hukumar Gadau, inda Sheikh Aminu Daurawa ya gabatar da huɗuba mai taken ladubban zuwa masallaci.
Akwai ladubba da malamai suka sanya wanda ake kiyayewa za a zo masallaci. Daga ciki, idan mutum ya ci albasa ko ya ci tafarnuwa ko ya sha sigari, to ya wanke bakinsa har sai ya daina warin nan kafin ya zo masallaci. Domin mutum ya sha sigari, in kana kusa da shi, warin sigari sai ya cuce ka. Idan mutum ya ci albasa ko ci tafarnuwa ko ci lawashi ko wani abu mai wari, ya kurkura bakinsa, ya goge, ya sa turare kafin ya taho masallaci. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, domin kai ya cutar da kusa da shi. Haka ranar Juma'a kowa ya wanka. In kana aiki, ka fito da kaya masu kyau, ka cire na aikin. Wani yana aikin fiɗa, Wani yana aikin gini, wani yana aikin mai, baƙin mai. Kamar yanzu wannan ya sha fararen kaya, liman ya sha fararen kaya, kai ka taho bakanike ne kai, ka wato zo da rigar ka duk akwai maiko, kun zo kun haɗa sau da liman. Wannan shaddar ta liman ya za ta wayi gari? Shi sa aka ce ka ware kayanka na aiki da kayanka na zuwa sallar juma'a. Kuma annabi ya ce kowa ya wanka, baya sanya juwari a masallaci. Kowa ya wanka in zai tafi juma'a, a sallah wanka. Bayan an sallah wanka ya ce a sa kaya masu kyau, sannan ya ce a fesa turare, a aske gashin hammata da gashin gaba, a yanke farce. Mutum ya taho fes a ga musulunci malam gwanin ban sha'awa. Kada mu zo muna tsami, muna samami, ko kuma a lalata masallaci. Yace kuma duk da aka gina masallaci a dinga share shi, a dinga tsaftace shi, ana cire yana. Yadda muke raye gidajenmu, wanke can, share can, goge can, haka ya kamata. Yanzu kamata a ce bayan shekara in mun dawo mu tarar da masallacin nan yana nan haka daram da lafiyarsa, babu inda ya kura. Don ba haka ba irin masu fararen kaya, wa zai zo masallaci duk an zuba ƙasa? A dinga share wannan ba kwana biyu, wajen wata ɗaya, wata biyu, a dinga fita da kafet ɗin ana wankewa, sai ka tarar guri yayi tsaf. Manzo Allah ya ce ku dinga sawa masallatan ku turare, kuma ku dinga tsaftace su. Akwai wata mata da tace ni aiki na zan dinga share masallaci. Kullum annabi yana ganin ta za ta zo ta share masallaci ta tafiya ta, ba wanda ya san unguwarsu ko garin su. Sai ran annabi ya leƙa, da yake shi yana kula da kowa nasa ne. Sai ya leƙa bai gama sannan bai ce wai tsohuwan nan da take zuwa take shara ina take? Aka ce an ji labari ba ta da lafiya. Yace to in Allah ya mata cikawa kusa nan ni zan je in mata sallah. Sai ta rasu da rana, lokacin kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana kailula. Sai sahabbai suka ce to dan wannan mata ma tashi annabi, ku bashe baccin sa, bari mu je mu mata jana'iza. Suka yi mata jana'iza, bayan ya farka suka ce ya rasulullah, matan nan ta rasu amma kana bacci, sai muka ga ƙarin mu fifita hutunka akan mu tashe ka kaje kai mata sallah. Yanzu dai mun je mun yi. Yace ba ta ne ku gaya mun ba, ai ne yake ku gaya mun, sai ku tashe ni, ku je ku nuna mun kabarin nata, sai dai na mata sallah. Aka tafi da annabi sallallahu alaihi wasallam, aka shiga makabarta, aka ce ga kabarin. Annabi ya ce ku kau a bayana. Suka kai shi Allahu akbar, yayi mata kabbara huɗu, ya sallama. Yace duk wanda na yi masa sallah Allah yana sa masa haske a cikin kabarinsa. Wannan mata da take share masallaci ya cancanci ta tafi lahira da haske a cikin kabarinsa, saboda sharan masallaci kawai take. Sai na ga wanda ya gina, ko wanda ya tsaftace, ko wanda ya kawo turare, ko wanda ya kawo kafin, ko wanda ya sa fanka, ko wanda ya sa inji, ko wanda ya sa sola, ko wanda ya zo gyara rijiya, ko ya zo ya share. Saboda muna fatan a kula da masallaci, a tsaftace su, a kula da su. Muna fata Allah ya karɓa addu'o'in mu, Allah ya karɓi wannan masallaci ya sa a mizanin hasana.
To yanzu kuma bara mu garzaya jihar Kaduna, garin gwamna, mu yi nuzuli a masallacin Abu Ubaida bin Jarrah, inda babban limamin masallacin Sheikh Khamis Almisri ya gabatar da huɗuba akan barnar zina. Wa iyazu billahi, ga kaɗan daga cikin jawabin malam.
Ya ku ƴan uwa musulmi, lallai ku sani cewa ababe guda huɗu, kamar yadda malamai suke faɗa, man hafiza arba'atan faqad ahraza dina. Duk mutumin da ya kiyaye ababe guda huɗu, wannan ya kiyaye addininsa. Mutumin da ya kara ganinsa, ya kara lafazinsa, ya kara tunaninsa, ya kara kafansa inda za ta je, don mutumin da ya iya kula da ababen nan guda huɗu, wannan ya tattara addininsa. Shi yasa Imamu Ahmad bin Hanbal radiyallahu an yake cewa ban san wani laifi mai girma ba bayan kisan rai a wurin Allah subhanahu wata'ala sama da zina. Saboda zina, Allah subhanahu wata'ala ya ce mu muminai da muminai mata mu rintse idanunmu, bai yadda ba ta hanyar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a zauna a hanya. Yace hanya tana da haƙƙi. Suka ce ya rasulullah, menene haƙƙin hanya? Yace a rintse idanu, kar ka kalli abin da bai dace ba, saboda daga kallo ne sai tunani, daga tunani sai lafazi, daga lafazi sai taku, in ko aka haɗu sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya so. Ya ku ƴan uwa musulmi, zina sharri ne a cikin al'umma. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala sau da yawa yakan gwama ta da manyan laifuffuka, yakan gwama ta da shirka, yakan gwama ta da kisan rai. Sannan kuma daga cikin ainihin manyan ɓannan zina, Allah subhanahu wata'ala ya keɓanta da wata abu, ya keɓance ta da wata abubuwa. Yace wanda ya zina A jefe shi har sai ya mutu. Sannan kuma a yi gangami a tara mutane domin duk al'umma su shaida wannan mazinaci ne. Sannan abu na uku, kada wani mutum ya tausaya ko ya aka jefe shi, a jefi idonsa, a jefi kansa, a jefi kunnensa, ko ya yayi wurin mutuwa. Allah subhanahu wata'ala ya ce in kai mumini ne da gaske, a lokacin da ake kashe mazinaci kada tausayi an ka, kada tausayi ya ɗauke ka. Ashe kenan kun ga zina tana da girma ƙwarai da gaske. Shi yasa akwai abubuwa da dama wanda zinan nan take haifar wa ma'abucinta. Daga ciki kaga zina cikin ɓannanta tana haifar da gwamutsuwan dangantaka, saboda in matar aure ce za ta je ta kwanta da wanda ba ainihin mijinta ba, ba mamaki ta ɗauko rabo daga gare ta, juna biyu ta zo ta kawo ma wanda ba shi ne ya cancanta ya gada ba, ba kuma shi ya cancanta ya kula da shi ba. Don haka ta haifar da ainihin gwamutsuwan dangantaka. Allah subhanahu wata'ala shi sa bai yarda da wannan ba. Haka daga cikin ɓarnar zina, zina ɗin nan takan shi mazinaci yakan ɓata matar aure, sannan yakan tunkuɗa ta zuwa ga halaka. Menene ɓatawa? Domin idan ta san shi ya santa, ta aminta da shi, ba mamaki ta samun tashin tashina da mijinta, ya jefa ta cikin halaka, ya jefa ta cikin bala'i. Kamar wani yaro da ake bani labari, ya zauna yana cewa ya san a yau idan kiyama ta tsayu shi ba zai shiga aljanna ba, saboda zinan da yake yi da matan aure yake yi. Ana cikin magana sai aka kira sa, sai ce kaga wannan matar aure ce, wanda ke ruwaito min daga bakinsa, sai ya sa shi a hansuri, sai take cewa ka yi ƙoƙari ka hanzarta ka zo saboda baya nan, kuma ka sha irin tsimin da ka sha na jiya. Kaga ashe kenan mazinaci yakan jefa matar aure cikin ɓanna, yakan jefa ta cikin lalacewa. Haka kuma daga cikin ɓarnar zina shine zina tana haifarwa da ma'abucinta ainihin talauci, ba za ka taɓa samun shi da arziki ba. Menene tunaninka? Wance. Ina ka fito? Wance. Me kake tarawa? Wacce nake tara ma. Haka nan zai ƙare a tambaɗe, a tsiyace, a watse, a lalace. Haka kuma daga cikin ɓannan zina takan taƙaita shekaru rayuwar mazinaci. Menene takaitawa? Idan baka mutu da wuri ba, sakamakon ɗaɗari ko kuma S ko kuma ainihin infection, wato sanyi in ya maka tsanani, to rayuwarka za ta kasance babu albarka a cikinta. Ga shi dai ba mamaki ka yi shekaru masu yawa amma a lalace, saboda ya tabbata a cikin hadisi, kaga duk mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufin sa da alkhairi yakan ja kwanansa, ya tsawaita shekarunsa domin kuma ayyukansa su yi kyau. Kishiyar haka, mutumin da Allah bai son sa subhanahu wa ta'ala, bai nufin sa da alkhairi, yakan taƙaita ainihin shekarunsa, sannan ɓannarsa da watsewarsa ta yawa. Ya ku ƴan uwa musulmi, daga cikin ɓarnar zina har wa yau takan sa ƙasƙanci ga ma'abucinta. Ma'abucinta yakan kasance ƙasƙantacce ne tsakanin mutane. Haka kuma daga cikin ɓannarta takan lulluɓe fuskarsa da baƙi, ba shi da wani haske. Ko ya yi sallah, ya yi zakka, ya yi azumi, ya yi hajji, ya ce ni musulmi ne, musulmi ne, amma babu annuri irin na musulmai a fuskansa, saboda zina ta riga ta shanye sa.
Shi kuwa Sheikh Salih Muhammad ya gabatar da huɗubar shi ne a masallacin Sheikh Abubakar Gumi da ke unguwar Ma'azu Kaduna akan jin daɗi da abin da ke samar da shi.
Daga cikin abin da ke kawo jin daɗi, ke sa natsuwa a zukata, shine quwwatut tauhidi, samu ƙarfin tauhidi a zuciyar bawa. Dalili na biyu da ke sa jin daɗi dara a rayuwar mutum da natsuwa shine mutum ya kasance a kowane lokaci ana samun sa yana yin akan abin da ake kira addu'a wal ilhahu fi du'a. Kuma mutum ya kullu ya kasance yana cikin addu'a, yana nashi a wannan addu'an kuma, to alama ne da cewa mutumin nan yana cikin jin daɗi a rayuwansa, kuma dalilai ne na samun jin daɗi. Domin shi kansa ƙarshe Annabi Ayyuba ɗin da abin ya same shi addu'a ya koma, domin sai ke faɗi: "Inni massani ad-durru wa anta arhamur rahimina." Ya Allah, cuta ta shafe ni, ya Allah, kai ne mai rahama. Kaga sai ya koma ma Allah ga addu'a, shikenan Allah madaukin sarki sai ya ɗauke masa damuwan da ke ciki. To mutum ya zama daga cikin dalilan da ke sa jin daɗi da natsuwa yana addu'a, kuma yana kaskantar da kai a addu'a. Ya kai musulmi kenan, kullum ka kasance cikin addu'a, domin Allah madaukakin sarki ya fi Uwa yadda take tausayin ɗanta ƙarami, to Allah ya fi haka tausayin bayinsa. Abu na uku daga cikin abin da ke sa natsuwa da jin daɗi shine kiyaye salloli na farilla wanda muke yi na yau da kullum. Mutum ya kiyaye salloli, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a hadisi, wa'annan sallolin yadda suke ga mutum, kamar mutum ne da yake akwai teku mai gudana a ƙofar gidansa, kullum sai ya yi wanka sau biyar a yini. Sai Annabi ke tambayan sahabbai, za a samu irin wannan mutumin da dotti? Sai suka ce a'a. Ce to haka salloli suke mai da mutum babu zunubi. Daga lokacin da mutum bai da zunubi, to babu wani abu kuma da zai cutar da shi. Allah yana tare da shi, yana tare da ubangijinsa. Kenan shi yasa Allah yake faɗi, aqimis salata innas salata tanha anil fashai wal munkar. Akwai abubuwa da yawa da mai sallah zai yi domin sallan ta yi tasiri tare da shi. A lokacin da zai yi sallah, ya dinga jin yana bauta ma ubangijinsa, ya dinga jin girman wannan sallan da yake yi, ya dinga jin girman ibadan da yake yi, ba wai sallah yadda muka mai da ita al'ada ba. Cikin abin da ke samar da jin daɗi da walwala da natsuwa ga mutane, ga bayi, shine yawaita nafilfili bayan farali. Domin Allah Maɗaukakin sarki ke faɗi a hadisi wanda yake ƙudusi, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Kaga bayan farali ya samu ya zauna, to su kuma sai ka nemi kusanta zuwa ga Ubangijinka. Da me za a nemi kusanta zuwa ga Ubangiji? Da nafilfili, da nafilfili, har ka zama masoyin Allah, waliyin Allah. Shikenan, wala in ista'azani la u'izannahu wala in sa'alani la utiyannahu. In ka zama waliyin Allah, kamar masoyi da masoyi, duk abin da ya tambaya sai an yadda za a yi a nemo. Kuma yadda mutum yana neman budurwa, yana son ta, ta nemi abu, sai ya yi mata inda yana da iko yi. To haka in mutum ya kai ya yi farali ya cika, ya ɗora da nafilfili, to sai Allah ya so shi. Duk abin da ka nema a wurin Allah, Allah zai maka shi. To in ka zama haka, za ka samu natsuwa, za ka samu jin daɗi, saboda ba ka tunanin kowa, ba ka tsoron kowa, kana tare da Ubangijinka, Ubangijinka yana tare da kai. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Kaga kenan sai mutum ya zama a haka. Na biyar daga cikin abin da ke sa natsuwa a zukata ga bayi su samu wato jin daɗi shine karanta Alƙur'ani da tadabburin Alƙur'ani da fahimtar ma'anonin Alƙur'ani. Wallazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillahi, ala bi dhikrillahi tatma'innu alqulub. Me ke sa zukata su samu natsuwa shine da karanta Alƙur'ani mai girma. To yana samar da natsuwa. Idan mutum ya karanta Alƙur'ani da tadabburi, zuciyansa za ta buɗe, zai samu natsuwa. To sai ya haka ɗin, to lalle sharaɗi ne sai ya yi abin da Allah ya ce a yi a cikin Alƙur'anin nan, ya hannu daga abin da Allah maɗaukakin sarki ya hana Alƙur'ani, saboda zama ya fahimci abun, kuma zuciya ta yi lauci, tana talinu saboda zikirin Allah. To zai zama duk abin da Allah ya umarni zai yi, to sai ya samu natsuwa. Na shida daga cikin abin da ke samar da natsuwa da jin daɗi, akwai kiyaye afkar na yau da kullum. Al'afkar suna farawa ne daga lokacin da mutum ya tashi daga gadonsa har zuwa kuma dawowa kwanciya a gado.
To bari kawai mu hau jirgin Sunna Media mu nufi garin Sokoto, inda muka jiyo Farfesa Mansur Sokoto na tashi huɗubar akan girman Allah a masallacin Abu Hurairah da ke Sokoton.
Babu wani lokaci da ya kamata mu yawaita wa'azi da faɗakarwa da huɗubobi akan sanin girman Allah kamar wannan lokaci da muke cikinsa. Domin a yau ne za a karanta wa mutum ayar Allah kaga yayi banza da ita, kamar an karanta masa labarin wata jarida.
A yau ne za ka ga ana ganin girman wasu mutane fiye da yadda ake ganin girman Allah. Ana girmama dokokin ƙasa da ƙasa fiye da yadda ake girmama dokokin Allah. Ana girmama wasu ababe da wasu wurare da wasu ranaku waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai girmama su ba. A yayin da waɗanda Allah ya girmama, ya darajanta, kuma ya yi umarni a girmama su, sai ka gana wulaƙanta su. A yau ne gidajen mutane suka fi masallatansu daraja. A yau ne ake keta dokokin Allah, ake jawo fushinsa, kuma kaga zukatan mutane ba su motsawa. Tun ana alfasha da sabon Allah a ɓoye, ana taka yawa, ya kai ma ana ƙoƙarin a fito fili a bayyana. A cikin wannan sati da yake karewa, wata la'ananniyar ƙungiya ta bayyana a Kaduna, wadda ta shirya wata baɗala wai Kaduna Sex Party. Babu kunya, babu tsoron Allah, inda aka shirya wani kataferin gini wanda ake gayyatar mutane daga duk faɗin ƙasar nan domin su je su sheƙi ayarsu. Kuma ana buƙatar mahalarta maza da mata su shiga wurin tsirara haifuwar uwarsu don tabbatar da wala'a su ga shekan. Yanzu waɗannan da ba a taro su ba, wani irin fushin Allah kuke zaton za su jawo mana? Duk da ƙasashen da suke koyi da su ba su kai wannan level ba, su kai wannan matakin. Tare da haka, waɗannan ƙasashen masu yi ma Allah fito na fito, wani irin bala'i ne ba ka gani yana taɓa musu? Mu ɗauki Amerika misali, akwai wata shekara da Allah tabaraka ta'ala bai sauka mata da musiba, kamar yadda madaukakin sarki ya ce, awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wa lahum yadhakkarun. Wai ba su gani duk shekara sai an fitine su, sai an kawo musu bala'i sau ɗaya ko sau biyu, amma ba su tuba, ba su wa'azuwa. Alhamdulillah, jajirtaccen gwamnan Kaduna Mai Rusau bai sa musu ido ba, ya yi aikin da ya saba a wannan lokaci a inda ya dace, ya bayar da wurin labari cikin labaran tarihi. Babu shakka wannan zai zama izina ga waɗanda za su sha'awar su koyi da su da an bari su yi. Kuma na tabbata daga Kaduna da sai a je Kano, wata rana sai ka ji ana ƙoƙari a yi shi a Sokoto da sunan cewa wai 'yancin walwala da 'yancin yin abin da ake so. Inda za ka gane rashin sanin girman Allah, maimakon yaba ma gwamna El-Rufai akan wannan, sai wasu 'yan siyasa suka buge da su kasa wai ya keta ko ya tauye 'yancin 'yan ƙasa. Tir da wannan 'yanci wanda yake jawo mutane fushin Allah.
Inda mutum Kirista ne, in Almasihu tsantsa ne, ya san gargaɗi da tarbiyya. In ko mutum musulmi ne, in mumini sahihi ne, lallai ne yana da tarbiyya. Har wasu na diri boko, ko an fake jikin iko ai cuta a ɓata tarbiyya. Ya ku waɗanda ke mulki, ku jan hali kamar zaki, ku ga tilar a gyara tarbiyya. Duk shugaba mafi kirki zai so ƙasarsa ai kirki na musamman irin ta tarbiyya.
Daga cikin abubuwan da ke nuna rashin sanin girman Allah akwai raunin khushu'i da kankan da kai a yayin da muke sallah ko muke addu'a. Sai kaga mutum yana sallah amma hankalinsa ba wurin sallar yake, yana sallah yana tunani, shi yasa rafkanwa ta yi yawa a cikin sallar. Daga cikin alamomin rashin sanin girman Allah akwai yawaitar zalunci ga bayansa da bayyana rashin tausayi. To ana sata kuɗin jama'a, ta kai ne yanzu jama'a ake sata. Kuma in ka ji abubuwa na rashin imani da rashin sanin girman Allah wanda ake yi waɗanda aka kama, to abin sai tsika jikinka ta tashi, wal iyadu billah. Daga cikin alamomin rashin sanin girman Allah akwai sakin bakin da wasu daga cikin waɗanda ake kira malamai suke yi, su faɗi abin da ba su da ilimi a kai. Wasu ma sai su ƙara da ganganci da yi wa nassi hawan heda da karan tsaye. Abin ba haushi kuma sai kaga saboda jahilci wasu na zazzaune gabansu sun kewaye su, Suna tafi, suna kuwa, suna bajintar da su.
Dr. Jabir Sani Mai Hula kuwa shi gabatar da tashi huɗuba ya a masallacin Imam Malik Islamic Foundation da ke Bafarawa kusa da Flyover Sokoto akan tarbiyya da muhimmancinta. Ga kaɗan daga cikin jawabin dakta.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe ƙoƙarin da yake ƴaƴan shi yayi tarbiyyar su ta yadda za su zama ƴaƴan ƙwarai, ƴaƴan jama'a, yayi tarbiyyar su da za su zama ƴaƴan kirki. Haka yaran da suka taso tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wayanda yake ba ƴaƴa ne ba ne shi ya haife shi, ba shi ya haife su ba, ba ƴaƴan shi ba ne wanda ya haifa, amma yara ne da tare da shi suka taso, ba san tarbiyya ba sai tashi. Su suka fi kowa ilimin addinin musulunci da ƙoƙarin yaɗa shi. Su Zaid bin Thabit wajen Qur'ani, su Abdullah bin Abbas wajen sanin ma'anar Qur'ani, su ƙanana suna na Aisha radiyallahu anha, su Abdullah bin Umar wajen yawan ruwaito hadisi. Watan su wa'annan wa'anda suke masu ƙananan shekarun nan da suka rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam gefen shi, to su suka zan sun fi kowa ilimi, sun fi kowa tarbiyya, saboda ko da yaushe Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙoƙari yake ya ja su ga jiki ya yi musu tarbiyya. Duk yake banta da ɗaya daga cikin su, abin da yake ƙoƙari ya sa mai ya san Allah, ya sa mai ya san menene daidai, ya sa mai ya san yaya zai taso wa musulmi na gari, ya sa mai ya san ya za a yi gobe ya kasance ana alfahari ana jin daɗi da shi. Ya goyo Abdullahi bin Abbas a bayan abin hawa, suna tafiya sai ce, ya gulam, ya kai ɗan ƙaramin yaro, inni uallimuka kalimat, zan koya maka wasu kalimomi. Ihfazillaha yahfazak, ka kiyaye Allah, Allah ya kiyaye ka. Ihfazillaha tajidhu tijahak, ka kiyaye Allah ka same shi gaban lamarinka, duk abin da zaka shiga ka samu Allah yana taimakonka. Idza sa'alta fas'alillah, idan zaka roƙa ka roƙi Allah. Kaga ya bambanta da wanda zai ba ɗane kwanon bara, ya ce mai idza sa'alta fas'alin nas, kai kenan in zaka roƙo je zuwa roƙon mutane. Shi Annabi sai ya ce mana shi idza sa'alta, in dai zaka roƙo, fas'alillah, ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta, idan zaka nemi taimako, fasta'in billah. Yaro ne dan ƙarami, ko da Annabi suka yi haka da shi shekara ta 10, 11, 12, ko da Annabi yayi rashin lafiya ya rasu, wannan yaro yana da shekara 13 ko 14 a duniya. Don haka an yi haka yaro na da 7 ko 8 ko 9 ko 10 ko abin da bai kai ba. Annabi na ce mai idan zaka roƙi kowa sai Allah, idan zaka nemi taimako kakka nemi taimakon kowa sai Allah. Ka san duk al'umma in sun taru, jiya da ke koya mai rayuwa, bayan ya koya mai tauhidi tsakaninka da Allah ya kamata ka tabbata in zaka roƙo Allah ka roƙa, ka nemi taimakon Allah. Yau sai ya mai magana da mutane, ka san duk mutanen duniya in sun taru su amfanar da kai ba su amfanar da kai da komai sai abin da Allah ya amfanar da kai. Wato yana koya mai yaro ne ka zan mai ƙarfi, ka zan mai ƙarfin rayuwa, ka zan wanda ka san abin da kake ba abin da zai jaye ka. In ka san kana akan gaskiya kakka bari wasu su ja hankalinka. Kuma ka san duk al'umma ko da sun taru su cutar da kai akan wani abu da Allah ba su iya cutar da kai sai abin da Allah ya kaddaro maka. Rufi'atil aqlam, alƙalumman da aka rubuta kaddara an ɗauke su, wajaffatis suhuf, takardun kuma sun bushe, bale a ce a sa hannu a gyara. Don haka Annabi yana koya ma yaro ɗan ƙarami tauhidi, yana koya mai mu'amala da tsakanin shi da mutane. Haka Annabi sassan yake da Mu'adh ibn Jabal, hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim. Mu'adh ya ce Annabi ya goyo ni akan jaki muna tafiya. Sai Annabi ya ce min, ya Mu'adh, atadri ma haqqullahi ala al-ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala haqqul ibadi ala Allah, haqqullahi ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, wa haqqul ibadi ala Allah an la yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Ya kai Mu'azu, haƙƙin Allah akan bayi shine su bauta mai, kada su haɗa shi da kowa wajen bauta. Su kuma haƙƙin bayi akan Allah shine ba zai azabtar da wanda bai shirka ba, wanda bai bauta ma gunki ba, wanda bai bauta ma kabari ba, wanda bai roƙi wani Allah ba, wanda bai je wajen boka ba, wanda bai ɗauki haƙƙin Allah ya ba wani ba, to shi kuma Allah ya alƙawari ba zai azabta shi ba. In ya mai ƙananan zunubai to Allah zai yafe mai, Allah zai yafe mai zunubai ne ƙanana da manya, musamman in sun haɗu da istighfari da ayyukan ƙwarai. Dan uwana bayan Allah, haka wannan shine manhajin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana yin Mu'azu, Mu'azu yaro ne ƙarami, ko da Annabi ya rasu Mu'azu shekara 10 wani abu yake da shi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koya ma Mu'azu irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Abbas ya kamo Annabi, ya kamo shi ya rungume shi, ya ce Allahumma faqihu fid dini wa allimhu ta'wil. Ya Allah ka sanar da shi addini, ya Allah ka koya mai, ka sanar da shi fasarar Alqur'ani. Duk wannan menene ya nuna ma wannan yaron sanin fasarar Alqur'ani abu ne mai muhimmanci tun kana yaro. Fiqhun addini, ka san fiqhun addini, lokacin da cewa mutum addu'a gaba gare shi to kana bashi wasiya ne.
Na cewa abin nan da nake maka roƙo abin ƙwarai ne, ka dage ka tabbata ka samu wannan siffa. Haka Annabi yake da yara. Kai, akan komai ma Annabi bai bar su ba, ba akan koya musu tauhidi ba da alaƙar su tsakanin su da Allah, har akan lamari na yau da gobe da za su yi, Annabi haka yake koya musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Amr bin Abi Salama agola ne na gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Matan Annabi ta zo da shi, ana ce masa Ummu Salma, ta zo da shi gidan, ko da ya aure ta tana da shi, ta zo da shi, da shi da ƴar uwar shi Zainab. Sai ce: "Kuntu gulaman fi hijirin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Na kasance yaro dan ƙarami a cikin tarbiyya, a cikin gida, a bisa kafafun Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata Annabi ke reno na. Zai ni kasance ina cin abinci, fa kanat yadi tadishu fi sahafa, sai hannuna ya dinga tuma, ya fada nan in ci, in fada nan in ci, ya fada nan in ci. Faqala, sai Annabi ya ce: "Ya gulam, ya kai ƙaramin yaro, sammillaha, in zaka ci abinci ka ce bismillahi, wa kul bi yaminika, in zaka ci abinci ka ci da hannun dama, wa kul mimma yalika, ka ci daga gaba gare ka." Je da Annabi sassan yake koya ma yara ƙanana tarbiyya, yake koya musu ladabi, domin wannan shine haƙƙin da ya rataye ga iyaye su tabbata sun koya ma yaran su tarbiyya. A sallah, Annabi sai ya ce: "Muru auladakum bis salati sab'in", ko mu ci yaran ku su yi sallah da shekara 7, "wadribuhum alaiha bi ashrin", ku buge su da shekara 10 idan suka kai shekara 10 ba su yi sallah ba. Duk wannan me yake nunawa? A dai tarbiyyar yara, a jawo su. Ibn al-Qayyim ya ce a lahira sai Allah ya tambaye iyaye, ya kuka ya ayanku tarbiyya, sannan ya tambaye yaran ya kuka wa iyayenku ladabi. Ba don kana babu kawai ka cancanta ayi ma ladabi, sai ka yi tarbiyya, ka ce yaron ya bi Allah, ya san yadda yake bin Allah, sannan ya san yake bin ka. In ba koya mai yadda yake bin Allah ba, ya zai iya bi ka?
To mai sauraro, ku taho mi komai. To mai sauraro, ku taho mi ara koma baya. To mai sauraro, taho mi dawayya mu ji ƙarashen gwalagwalan bayanan Sheikh Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu akan illar koyi da Yahudi da Nasara.
Ya jama'a, dole ne a mai da hankali, a dawo kan tafarki, tafarki madaidaici, tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukaki ya gaya masa: "Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri", sannan muka sanya ka, muka ɗora ka akan shari'a, wani lamari na shari'a, fattabi'ha, ka bi wannan hanyar, in ji Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace: "Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun", kar ka bi son zuciyar waɗanda ba su sani ba. Duk mutumin da yake kan wani addini da ba musulunci ba, to yana bin son zuciyarsa, to kar ka bi addininsa, ka tsaya kai alfahari da naka addini. Ba cewa aka kai faɗa ba, ba a ce kar mu zaman lafiya ba. Allah ya haɗa mu a ƙasar da akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba, amma kar mu mai da addinin mu ya zama biki. Sun mana murna a namu, mu ma mu musu murna a nasu. Nasu nan yana da alaƙa da kafirci. Kai musu murna akan Kirsimeti, kayi murna akan an haifi Allah. Haramun ne kai imani cewa Annabi Isa Allah ne. Mun yi wannan maganar a makon da ya gabata. Yanzu ku duba yadda muka ruɗe, sabuwar shekara ta shigo, kullum ai ta aika murna, kai ka ce shekarar nan ita ce take determining zaman lafiyarmu da alheranmu. Gaskiya ne cewa da wannan shekara da ita ake budget a gwamnatance, da ita ake tsare-tsaren albashi da sauransu, amma asalinta a tarihi ba shekarar mu bace. Shekara ce ta asalin tun ma bautar gumakan Rumawa. Shi watan Januwari wani gunki ne sunansa Janus. Janus, bikin zagayowar girmama shi aka sanya ma wannan wata suna Januwari, kuma waɗanda ba musulmi ba suke bikin shigowar shekarar da fitarta. In an fi ƙarfinmu ba dama mu yi wani abu na shari'ar mu, alal aƙalla dai murnar da yake aikinmu ne ba wani abu ba, bai kamata mu shiga cikin murna, barka da sauransu, da aika saƙo barka da shigar shekara. Wacce shekara ko ta musulunci ba a ce mu riƙa aika irin wannan saƙo barka da shiga sabuwar shekara. Abin da mutum zai yi duk lokacin da kwanakinsa suka ja, ka ƙara kwana a duniya, to ka roƙi Allah ya ƙara maka imani da tabbata akan hanya. Allah muke roƙo ya tabbatar da mu akan wannan tafarki na musulunci, musuluncin da manzon Allah Sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi daga Allah. Amma lalle muna jan hankali ya al'ummar musulmi, mu kiyaye irin al'adun da suke shigo mana, musamman waɗanda an turo mana su ta hanyar fina-finai. Da fina-finan nan na Turawa ake gani a ɗauka, yanzu fina-finan Hausa duk al'adar da suke yaɗawa ta Turawan ce da ta kafirin Indiya. Babu abin da za mu koya a cikinta. An ƙaƙaba wa mutane kullum gida mata abin da suke kallo kenan, al'adu suna ta canzawa. Musulmi da girmanka ya zo ana ta bikin birthday, ana ta murna, ana ta wani abu da duk wasu al'adu ne da suka shigo mana, ba al'adunmu ba ne. Ba a taɓa samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi birthday, sahabbansa sun yi birthday, ana ta wani murna. Me birthday zai maka maimakon ka koma zuwa ga Allah? Yayin da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo ƙarshe ta matso, me ya ce masa? Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, sai ce ne fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, kai tasbihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimci wannan ayar ko surar saukarta alama sai ta cewa rayuwarsa ta kusa zuwa ƙarshe. To in rayuwa ta yawa, ma'ana ka girma da shekaru, aikin ka tasbihi ne da neman gafarar Allah akan abin da ya gabata, ba murna ne da biki da yanka kek ba. Wannan al'adun duk ba namu ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace, Allah ya tsare mu, Allah ya tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya.
To malam, Allah ya tsare mu da yin koyi da Yahudu da Nasara. Mai sauraro, dududu abin da ya sawwaka kenan a shirin daga masallatan Juma'ar mu na wannan mako. Ka kuma ku manta, za ku iya bibiyan mu a shafukan sada zumunta na zamani kama daga Facebook, Twitter, Telegram da Instagram a adireshin mu na Daga Masallatan Juma'ar mu. Muna godiya ga kafatanin 'yan uwa da suka taimaka akai kama kama wajen kawo muku wannan shiri, musamman ma cibiyar Darul Muhaddithin Islamic Multimedia da ta ɗauki nauyin wannan shiri, da kafatanin 'yan uwa da aka yi kama nan kama can wajen ganin tabbatuwar wannan shiri, musamman ma ɗan uwa Abdulrahman Abdullahi Almadani da Ahmad Albanin Rimi da kuma ɗan uwa Malam Haruna. Gaba ɗaya muna muku fatan alkhairi, da kuma kai mai sauraro ma da ka ba da lokacin ka wajen sauraron shirin. Ni da na shirya kuma na gabatar, Abu Hanan Ammar bin Isa Nuhu Ɓata Garawa, nake cewa wassalamu alaikum. Allah haɗa mu a mako na gaba. Na ba ku kalau.
الله الخالق يحفظنا، غفلت في الأمر حكم القرآن يشرفنا، الإيمان يؤلفنا، الله الخالق يحفظنا.